Na biyu, aƙidan da muke tafiya a kai, nake tafiya a kai, nake kira shine, ko duk wani abin da dan ce Allah ya ce ko Annabi ya ce, a iya zuciya na, a iya sani na, gaskiya ne. Don tunanin abin da wani zai faɗa ba zai san manzon Allah ƙarya ba. In an samu kuskure kuma, wannan abu ne dama normal, kowa yana kuskure. Amma ba don canja ma Allah maganarsa don gamsar da wani. Yi wa Allah ƙarya don gamsar da wani, yi wa manzo Allah ƙarya don gamsar da wani, Allah ya tsare ni, kuma Allah ya tsare ku. Abinda musulunci dama yake so, duk abin da aka dangana ma Allah ka tabbatar da gaskiya ne. Duk abin da aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tabbatar da gaskiya ne. In an samu kuskure, wannan kuma kai dan adam ne, ba mamaki a ciki. Hakanan maganar Allah, aƙidata, maganar Allah ita ce ta sama da kowa. In Allah ya faɗa ba mai faɗa, ba a kuma cin gyaransa, baya kuskure. Na biyu, maganar manzo Allah ita ce sama da kowa bayan ta Allah. In manzo Allah ya faɗa, magana ta ƙare. Na biyu, maganar sahabbai. Na uku kai, maganar sahabbai bayan maganar Allah, bayan maganar manzo Allah, maganar sahabbai ita ce ta sama da kowa. Wannan aƙida ta ce. Na huɗu, ƙurunul mufaddala, wato ƙarnin da fi kowanne falala, wadda ana ganin ana siffanta tabi'i da shi. To maganarsu ita ce sama da ta 'yan baya. In aka cire ta Allah, aka cire ta manzon Allah sallallahu alaihi, aka cire ta sahabbai, to ta su ce. Wannan aƙida ta ce, kuma ita nake kira a kai. An fahimci wannan? Abu na gaba shine, ba wani mutum a duniyan nan da za mu ɗauki tsagwaron maganarsa don girmansa, don darajarsa, a lokacin da wannan magana tasa ta saba mata Allah, ta saba mata manzo Allah ƙarara, ba ma wannan. Kuma ban.